ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Muna Alhamis 20 ga wannan wata na Safar a wannan hijira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wacce ce daidai da 14 ga wannan wata na August a wannan shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Muna wannan zawiya mai sirri mai albarka ta Maulanmu Sheikh Muhammad Al-Inuwa bin Abi Bakarin Almadabawi. Alhamdulillah, mun zo kamar yadda halifa ake wannan zama tun tale-tale saboda neman albarka a cikin wannan ɗariƙa mai sirri mai albarka, wadda duk abubuwan da za a tattauna a kai na san malamai sun tattauna, kuma an ce akwai maganar hadari kuma ga malamai. To alhamdulillah, muna wannan zama ne don godiya ga Allah. Wa iz ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku ya sanar cewa idan kun gode, in ji Allah, zan ƙara muku. To Allah mun gode, domin mutumin da ya tsinci kansa a cikin halittar Allah da aka yi shi, to ba abin da bawa zai yi sai godiya. To kuma gashi Allah ya mu mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad karramna bani adama. A cikin mutane din kuma ya ba mu musulunci, kuma a musuluncin ya zaɓa mana annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama babban rabon mu, muka zama al'umman manzon Allah. Shi Muhammadu al-Mukhtar ne Allah ya zaɓe mu, yace kuntum khayra ummatin. Wannan zaɓi ne a cikin zaɓi a cikin zaɓi. Kuma a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya azurta mu da muna ƙaunar manzo Allah da sahabbai da ahli baitihi gaba ɗaya, babu ragin ɗaka. Wannan babban arziki ne, musamman a irin wannan zamani mai haɗari mai guguwa, mutum ya tsinci kansa a cikin masoyan manzan Allah, masoyan sahabbai, masu girmamawa ga iyalan gidan annabi, jikokinsa da kuma iyalansa mataye. Wannan mun gode wa Allah. Kuma ya bar mu daga cikin mabiya ɗariƙa Shehu Ahmad Tijani, wanda Shehu Tijani kamar yadda Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa wa khairu shuyukhi dahri, khairu shuyukhi dahri bil itlaqi imamuna Tijani dhul akhlaqi. Fiyayyen shehannan wannan zamani, kuma min nafakhatul ula, min an-nash'atul ula ila an-nafakha, khairu shuyukhi dahri bil itlaqi imamuna Tijani, imamuna Tijani dhul akhlaqi, barzaku kulli arifin wa usulahum wa yanbu'un wa huwa shamsu. Shine barzaki na kowane wali, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya magana, madakatar kowane wali, barzak reception din kowane wali, kowane wali ya zo ya tsaya a iyana Shehu Tijjani Abul Abbas. Gashi jikan manzan Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi alaihi salatu wassalam da shari'a, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kaman lisanil hal, me za a baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na lada da Allah ya bashi wannan shari'a? Nawa za mu ma banzan Allah? Naira 10 ko naira 1000 ko naira miliyan ko naira tiriliyan ko malala. Allah ya ce da manzo Allah gaya musu, qul la as'alukum alaihi ajran Gaya musu ba zan tambaye ku komai ba illa mawaddata fil qurba, sai dai soyayya a makusatana. To Shehu Tijani jikan manzan Allah ne. Shehu Tijani jikan manzan Allah ne, al'umma ce ta manzan Allah. Kuma babbar mu'jizar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah shine alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna cewar wannan jika ne na annabi, sai ya zamana ya haddace alqur'ani yana ɗan shekara 7, saboda a nuna mana wani abu. Wannan shekara 7 ta haddar alqur'ani da Shehu Tijani yayi wani ƙalubale ne a cikin mu 'yan Tijaniya. Lallai ɗariƙan nan ɗariƙa ce ta karatu, ɗariƙa ce ta ilimi, kamar yadda Sheikh Ahmad Sukairaj ya yi magana cewa ɗariƙar Tijaniya, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa cewa usisa bis sunnati wal furqani. To Shehu Tijani sai ya nuna wannan, Allah ya nuna cewar lallai jika ne na Sayyidina Rasulullahi, ya gaji wannan sirri, wannan abu ne mashahuri. Saboda haka gashi jikan manzo Allah, gashi masanin alqur'ani, gashi masanin ilimai, gashi kuma sirrin Annabi Muhammadu. To wannan babban arziki ne da muka tsinci kanmu a cikin wannan tafarki na ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. Ƙwarai da gaske muna godiya ga Allah, kuma Allah ya zaɓe mu a cikin zaɓaɓɓu, ya bar mu muna ƙarƙashin inuwar faiba ta Maulana Shehu Ibrahim, wanda Sheikh Abdulrazaki abin da ya magana kenan, mu tafi Kaula. To ai Shehu Ibrahim shine sirri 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 gausa wanda ya samu Shehu Ibrahim to ya samu Shehu Tijani, wanda ya samu Shehu Tijani ya samu manzan Allah, wanda ya samu manzan Allah ya samu Allah. Haka Maulana Shehu Tijani bin Usman yake faɗa. Wa zakar Ibrahim zikrul li Ahmadin wa daha wa rabbi innahu al-masanadul aqwa. Tafakkuri a cikin Shehu Ibrahim tafakkuri ne a cikin Shehu Tijani, tafakkuri ne a cikin lamarin manzan Allah, tafakkuri a lamarin manzan Allah ko tafakkuri ne a lamarin Allah. Shine sirri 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 gausul asri khatamul kitami. Duk wanda ya samu shehu, haƙiƙanin samun shehu, to ya samu duka. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya ajiye mu masoya Shehu Ibrahim. A taƙaice, wanda dai tsinci kansa a cikin wannan inuwa ta faila, kamar yadda muke faɗa a gurare, yaba kyauta tukuici. Nan ba da buƙatuwar maimaita, amma saboda duniya ake tare da ita. Abin da yake faruwa, matasa na garuruwa da wasu ƙauyuka da ma a gari ɗin, abin da ake neman ɗan faila ko ɗan faiba ko ɗan faira, duk da yadda ka faɗa, faiba da ita ce asali, shine a rubuce. Mana ce faira kamar da Hausa ko faila wanda badun take da wahala. Abin da ake da buƙata irin wannan lokaci a yanzu, yaba kyauta tukuici. Fairan nan ana mata mummunar fahimtar mata arifinta da itsilayinta ga wanda suka jahilci mecece faira din. Ba wani abu ne faira ba, sauƙaƙa sanin Allah da samun arziki na duniya da lahira. Wasu ma sun kira shi Ibrahim faiba ɗin domin shi ne sahibu ha. Wala mu shauti ya nabi Usman dama ya ce faibuhu qad amma hatta na lahu kullul anami, sai ce qad sara barran wa baharan baina hayawanin wa jami, sai ce fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami, sai ce faba fi mulkin. Magana akan faiba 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 faiba, amma dai ɗungurungun tawaitu wa sahaltu tariqa ila alhaqi li kulli muridin wasil alhaqi bil haqi, sauwaƙe hanyar sanin Allah. Kafaitu sahabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazabi nala muna'a. To idan an samu lamarin Allah da manzan Allah, me ya kamace mu? Mu ɓoye sirrin mu, wa sirru la yafsha badali muhayyahu habani wisalahu wa man nala sirral Mustafa a kasarar sumta, in ji Shehu.
Saboda haka a samu ɗan faira, matasa da ku nake, daman dai kun saba, na duniya muke magana, ba taɓargaza ce ko tambele faira ba. A same ka da tsantsan riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ita ce kai ka cika ɗan faira, kai riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah da zahirinka da baɗininka, domin Shehu Ibrahim wujahata jam'in wa farqin na'atuhu dawmad dawami. A same ka kana kulawa da sallah a jam'i kamar yadda ake gaya maka tun a lokacin karɓar ɗariƙarka. A same ka saliki majazubi. Wannan shine abin da ake neman matasa 'yan uwanmu a yanzu, kamar yadda malam suka rije magana, kada mu ƙirƙirar wa kanmu da'awa ta ƙarya ba ta ɓullewa. Ifsha'i sirri, mai yin haka baya ɓullewa. Kuma mu zama mutane masu tawabu'u a cikin zuciyarmu da zahirinmu, a cikin zuciyarmu da zahirinmu, kuma mu guji son zuciya, musamman ga wanda yake jagora, muƙaddami ne, shehi ne, ko kuma wani malami dai wanda yake intisabi da irin wannan, a samu yaƙar son zuciya, kamar yadda Shehu Ibrahim ke cewa kaza hawan nafsi fala tattabu'i wa fidduna izhad bila tattabu'i. Domin tafiya ce ta gaskiya. Duk mutumin da ya riƙe wuridin Shehu Ahmad Tijani da gaskiya, yana yin lazuminsa na safe akan kari, baya zama kwantai. Yana yin lazumin yammansa akan kari, baya zama kwantai. Yana zuwa wazifa ta jam'i sai da yanda larura, kuma ba wai sai an wuce istighfari sannan ka zo ko an shiga salatul fati ko sai an shigo cikin jauhara sannan mutum a ya zama na da kai ake farawa, kuma kana yi kullum, to ka samu sirrin ɗariƙar Tijaniya. Idan Allah ya baka jagora, shehi, muƙaddami wanda yake da izini na tarbiyatul azkar, aka yi tarbiyatul azkar da cikakken izini kuma da sharɗin ɓoye sirri, ba abin ya zama kamar kwalliya na ifsha'i sirri ba. Wallahi tallahi mutum in ya liƙe wannan zai rayu lafiya, ya gama lafiya, kuma sirrinsa zai wanzu. To wannan shine muke kiran matasa. Ali ba wani abuwa, saboda su matasa wannan abin yana hannunsu ne. Yawa maganar mutum a ce an mai da faira wani uniform ko tara dada dada ko abubuwa wanda in ka shiga wasu abubuwan sai ka ji kunya ma a ce kai dan fairan ne. Akwai garuruwan da muke zuwa ka ji magidanci ya ce shi ɗansa ba zai, mun sha zuwa gurare da wani ma ce kai shi ba ya masa maulidi ba saboda yan faira ne. A wani gari fara da muka je, ya ce shi kwata-kwata bai yadda ba, ai dan faira ne. Muka je muka ce to ai su waye yan faira? Muka kawo masa irin su Sarki Alhaji, su Khalifa Sanusi, su Shehu Tijani, su Shehu Atiku da sauran duk waɗannan muka zana. Daga ƙarshe shi yake ma gayyatar a zuwa yi maulidi. Amma da an lalata abin, abu ya zama tambele da ragajab ragajab, wasa da 'yan mata da hawan nafsi da abubuwa waɗannan. Sai mutum yana shiga ƙauyuka zai ga abin akwai takaici ƙwarai da gaske. To gaskiya dai amana, abin da ka sani magabata suka gama lafiya da wasu abubuwa na da'awoyin intisabi, ba ma inkarin jinin kowa, ba ma inkarin jinin kowa, amma shi mutum in ba jinin ba ne in yayi to ba za ta kare a kansa. To irin waɗannan abubuwa su ne abin da muke kira a yanzu. Maulana Shehu Ibrahim ba wasa ba ne wallahi. Shehu Ibrahim gaskiya ne, kuma duk mutumin da ya kama shi ya bi abin da ya zo ya ce wa naju sabili wadihul limani tada wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu ala salafil alami ridwanu rabbihim faqad darasu nahjal amini wa hazzabu. Yace tafarki na fili yake, Shehu mai sallah ne, Shehu mai azumi ne, Shehu mai zakka ne, Shehu mai aikin haji ne, Shehu mai umara ne, Shehu mai Qur'ani ne. Waɗannan abubuwa su ne abin da muke da ƙishirwa da su a yanzu. Matasa mu riƙe amanar wannan aiki.
Allah ya kiyaye mu daga santsi, Allah ya raba mu daga ifsha'is sirri da da'awa ta ƙarya. Allah ya sa mu zama 'yan Tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya tabbatar da mu a 'yan faila na Maulana Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Shanan mu Allah ya saka musu alhairi. Sai Malam Inuwa, Allah ya ƙara masa rahama da kusaci ga manzo Allah, kusaci da Shehu Tijani, kusaci da Maulana Shehu Ibrahim. Wannan zawiya mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Mu muna ganin waɗannan albarkoki, alhairai muke kalla suna ta bayyana, har ma alhamdulillah, dan godiya ga Allah. Mu ba wai yawan karatu muka yi ko wani yawan ilimi ko kaza kaza ba, amma dai ba mu manta da kullum. Dan ni ina jin shekaru 30 da wani abu babu ranar da ta fito ta faɗi ban washe Malam Inuwa hadiya ba, da abin da ya sama, babu wannan ranar. Dan mun dabaibaye ta, mun saƙa ta, in dai kana tare da mu dole akwai hadiya ta Shehu Malam Inuwa. Wannan a shekaru 30 ɗin nan ba na tsammanin rana ɗaya da ba a yi wannan hadiya ba. Ba na faɗa ne don alfahari ba, don godiya ga Allah ne. Kuma muna ganin abin a yanzu, mun gode wa Allah, khalifa, mun gode wa Allah, tunda malamai, Kano garin malamai ne, garin waliyai ne, garin komai ne, amma sadatu ɗin sai ka ga kana zuwa sai ka ga duk sun je gurin. Da taɓargaza muke, wallahi da ba za su je gurin ba. To a ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya sa mu rayu lafiya mu gama lafiya. Allah ya ƙara wannan lungu na Madabo albarka. Mun samu albarka. Zan taho ma nake tsokanar ita ganwata ku, nake to ni zan je unguwar malamai, amma ni maharbi ne, daman wasa ne tsakanin maharbi da malami. Nace in na kada ku kun ji kunya, ko ka da ni ba ku burge ba. Shine sai dariya. To saboda haka Allah ya ƙara mana albarkar ku, Allah ya haɗa kan wannan tafiya, ya albarka ga wannan zawiya da rassanta. Ga ta can ana ɗaga mana zawiya 'yan zamani, kuma duk dai sanan nan ne, kuma masu aikin nan gwamnati ce, kuma gwamnatin can su suka zo da kansu, za su yi da kansu, su suka zo da kan na ta tarayya, federal ce da kanta take mana zawiya 'yan zamani, gilas da gilas. Jihar ma kuma ta je ta kai kuɗi miliyoyi a sai wani guri kuma a madarasar Sahibul Faidan nan da yake dama sunan makarantar Sahibul Faida, tana da gurare na zama, amma sun kai kuɗi maƙudan miliyoyi. Ana nan ana tattaunawa za a sai wani dan karme mai gida a buge ai sunanta dama Madarasatu Sahibul Faida sunanta kenan. Duk wanda zai kawo ya kawo, saboda a daga miki shehi ka sani a dagar mutanen ake. To sai muka sa Sahibul Faida, tun tuni aka sa mata sunan nan. To federal government ta kawo nata, tana yin gini, ita ba kuɗi ta bayar ba. Gini an kai linta, an ɗora bene, an zagaya da katako za a linta. Su kuma wancan kuɗin su miliyoyi yana nan, ko sisin kwabo wallahi da ba mu taɓa musu ba. Yanda sai kawo kuɗin su yana nan, namu ma muke ƙarawa a ciki. Saboda haka duk dai muna faɗar albarkar wannan guri ne. Yawa a ta haddisi ne. To da yawa an zira ido da masu da sauran ya aka zo aka tare a gurin, mu kuma mun san dalilin da ya kawo aka tare din. In kai fana'i sai ai maka ai ta'arrab ila Allah fi raka ya rubuka fi shidda. Assalamu alaikum. Yawa, alhamdulillah, godiya muke, mun gode, mun gode. Amin, amin.
An ji abubuwa.